Akramakallahu, ko akwai alaƙa tsakanin yawan iyali, wato tara iyali, da kuma koma baya, musamman ta ɓangaren tattalin arziki?
Babu alaƙa, domin ƙasashe 19 da suka fi kowa yawan mutane a duniya ba wanda suke da talauci. Duk talakawa masu ƙarancin jama'a su ne talakawa, irin Nijar. Ba su fi yawan rabin Kano ba, amma suna cikin talauci. China kuma tana da mutum miliyan 1000 da kusan miliyan 300, amma tana da arziki. India tana da sama da miliyan 1000, tana da arziki. America tana da wajen miliyan 400, tana da arziki. Japan tana da sama da miliyan 100, tana da arziki. Brazil tana sama da miliyan 100, tana da arziki. Najeriya tana da sama da miliyan 100, tana da arziki. Saboda haka duk ƙasashen, Pakistan tana da sama da miliyan 100, tana da arziki. Saboda haka dukkan ƙasashe da suke da arziki, suke da yawan jama'a, ba su da talauci.
So amma malam,
Domin yawan jama'a ba shine talauci ba, abu biyu yake kawo talauci: rashin sana'a da rashin ilimi.
Rashin sana'a da rashin ilimi.
Yawwa, in kuna da ilimi za ku iya ilmantar da kanku har wasu su yi sha'awar su zo su koyi ilimi a gurinku. In kuna da sana'a za ku ciyar da kanku, ku ciyar da wani. So yawan mutum ko ƙarancinsa ya dangana ga irin iliminsa da sana'a. So in kana da yawa baka da ilimi, baka da sana'a, to kana cikin talauci. In kana kuma kaɗan ne kai, kana da ilimi, ma'ana ma'aunin ba yawa ko kaɗan ne ke kawo talauci ba, rashin ilimi da rashin sana'a.
Ba yawa ko kaɗan ba, eh. Ilimi ne da sana'a su ne za su
In ba ka da su, in kana da yawa, kana cikin talauci.
Kana cikin Kuma kana cikin talauci.
In ba ka da su, ɗan kaɗan ne kai, kana cikin talauci. In kana da su, kana da yawa, kana cikin arziki. In kana da su, ɗan kaɗan ne kai, kana cikin arziki.
Ana cikin arziki.
So da yawa ne kaɗai, shi kaɗai da shi za a kalla a ce talauci, da Amerika talaka ce, tunda ta kusa ninka Najeriya biyu.
Eh, to wannan Kuma ga suna cikin wadata.
Amma suna cikin wadata har suna ba wasu gudunmawa.
Wannan gaskiya ne, akramakallah.